To, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda kake maganar cewar dangane ga ya nike gani a hidima ta zamantakewa na kotu wanda za a ci gaba da yi. To, bakin gwargwadon misali dai, mu har yanzu ba za mu janye kalamanmu ba, domin menene? Mun yi karatu, mun tabbatar da cewa lallai hakikanin gaskiya Nasiru Yusuf Gawuna shi zai samu nasara a wannan shari'a ma wadda za a yi, wannan appeal ɗin wanda za a yi. Dukkanin 'yan jam'iyyar APC su ci gaba da tama Nasiru Yusuf Gawuna da addu'a, Ubangiji Allah ya bashi sa'a. Sannan shawara kyauta ga Abba Kabir Yusuf, ya kamata Abba Kabir Yusuf, kamar hukunci wanda kotu ta yanke na ɓangaren hidimar ɓannar da kai ma 'yan kasuwa, ya kamata ka biya su bakin gwargwadon misali. Sannan kuma ya zamto cewa dukkanin wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP waɗanda suka yi maka wahala, ya kamata ka taimake su, domin me? Wannan ita ce dama wadda kake da ita bakin gwargwadon misali, kahin kotun da aka kai dan ta tabbatar maka da kujerarka za ta tabbatar ma da Nasiru Yusuf Gawuna in Allahu ya da shi ya ci wannan zaɓe. Ina kira gare ka da kai ƙoƙari ka sallami dukkanin waɗanda kake ganin cewa za ka sallama, kai ƙoƙari ka sallami dukkanin waɗanda kotu ta baka hukuncin cewar ka biya su haƙƙinsu wanda kai musu ɓanna. Domin dalili, idan aka tahi a haka, to bakin gwargwadon misali gaskiya ko da an sauke ka, to akwai wani abu wanda ba gwamnatin jihar Kano za su maka kotu ba, bakin gwargwadon misali kai za su maka ƙara. In ka tanaji abin da za ka biya waɗannan bayan Allah, sai ka biya su bakin gwargwadon misali. Mi ta tamu Nasiru Yusuf Gawuna da adda, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a a wannan zamantakewa na kotu da ake. Dukkanin kuma waɗanda aka yi maɓarna a jihar Kano, da Allah su kwantar da hankalinsu. Wanda aka ruguje ma shagugurka da sauran abubuwa, ku kwantar da hankalinku. In Allahu ya yarda, ku jirayi Nasiru Yusuf Gawuna, insha Allahu zai maku gyara. Na.